Me za ka ce game da Premier Radio? Kusan wannan ne karan farko da ka zo. Tun daga gate zuwa abin da muka ɗan gewaya da kai da kuma shigowa har nan ɗakin yaɗa labarai.
Gaskiya zan fita da tunani mai kyau game da Premier Radio. Abubuwan da na gani sun ƙayatar da ni kuma na yi bazata, ba zan yi ƙarya ba. Ban san ci gaban da kuma dukiyar da aka zuba a nan ɗin ta kai haka ba. Saboda akwai gine-gine ƙayatattu, ɗakunan yaɗa labarai an yi su na zamani, ko ba haka ba? Sannan akwai kayan aiki, sannan ofisoshi ma an tanadan ma ma'aikata. Saboda ɗaya daga cikin abubuwan da yake inganta ko da suke inganta ayyuka shine ka je inda za ka yi kamar makwancinka ne. So aikin jarida in ka zo nan kamar ɗaki ne. In ba studio da microphone mai kyau da abun magana da kwamfuta, in ka zo kwamfuta ta mutu, za ka ji ba za ka iya aiki ba. Za ka ji kamar lakakka ta yi ƙasa. Haka in ka je ba teburin zama sai wancan ya tashi, ko ba haka ba, sai ka ji dai abun. To kuma ka ga duk kun wuce nan, sannan na ga kuma abubuwan da za a faɗaɗa. To ina ga in dai aka jajirce, saboda dama ba dai farkon ba, a jajirce. Mun kai shekaru 65 da cewar saboda za mu yi abu yanzu mu duba zamani mu ƙara faɗaɗawa. To a tafi da zamani sannan a dinga tunanin a jajirce. Saboda in ka tafi da gudu, in baka da abin nan juriya sosai, za ka iya tsayawa. Amma in ka riga ka tafi da sassarfa, to sai ka kai wurin da za ka yi gudu, ka tafi da gudu. Sannan haka to za ka ga daga ƙarshe abin da kake so ka cimma. Sannan abu na ƙarshe shine aminci tsakanin mai sauraro da gidan rediyo. In aka riƙe wannan amintan, shi kenan za ka ga gidan rediyo na samun ci gaba.